Warzuqna ijtinaba. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 28 ga watan 12, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 24 ga watan 6 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da darasin wannan littafi na Mufsidatul Qulub, abubuwan da ke ainihin lalata zukata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare zukatanmu don tsarkin sunayensa. To, idan 'yan uwa ba a mance ba dai, dama idan dalili ya zo na lokacin sallah mukan tsaye da karatu. To wannan sai abin ya zo da wani ƙarin dalilin da ya janyo muka rufe karatu tun kafin nan lokacin ma dai sallan ta matso, saboda wasu dalilai wannan mun san duk 'yan uwa sun sani. To Allah cikin ikonsa dai ya dawo da mu a ci gaba da wannan darasi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana taufiki. A baya mun ji cewa zammu tarafi fil Qur'anil Karim, yanda Allah ya zargi rayuwa irin ta wadaƙa a cikin Alƙur'ani, rayuwa ta wadaƙa, jin daɗin da ya wuce iyaka. Mun ji ayoyin Alƙur'ani akan haka. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi shafi na 33, haka ne ko? Ko 23 ne? 23 ko? Yake ba sosai nake gani ba. To 23, darasi na 35 kenan. Zammu tarafi fi sunnatin nabawiyya, zargin jin daɗi da ya zo a sunnar Manzon Allah. Muna ganewa ko? Yawwa, dole ne sai ka kalli nusus, maganganun da suka zo, ka haɗa wannan da wannan. Akwai jin daɗin da ya halatta, akwai jin daɗi da kuma ba wai ya halatta ba ne, haɗari ne ga mai yinsa. So yana da kyau. Shafi na 33 ne ko? Yawwa, to da yake ne abin haɗewa yake, an riga an zo yanayin da dai kamar yadda za a iya gani gashi nan. To, waradan nahaya an tarafi fi adadin min al ahadithin nabawiyya, hani dangane da jin daɗi, rayuwar jin daɗi da wadaƙa ya zo a cikin hadithai masu yawa. Tahziran minhu ko, saboda tsawatarwa daga manzan Allah. Annabi ya tsawata mana, li'alla ya ta'allaka alkalbu bid duniya, saboda kada zuciyar bawa ta maƙalƙale wa duniya, mutum ya zama ba abin da yake so sai kuɗi, ba abin da yake kallo a duniya sai kuɗi, iya abin da ya iya kallo kenan kuɗi. Muna ganewa? Kuɗi, iya abin da ya iya gani shine kuɗi. Wa yanghamisa fi malazzatihi, bawa ya nutse ya lume cikin jin daɗin duniya, wa muta'iha azza'ila, da morewar duniya wanda yake mai gushewa. A nan cikinmu gaba ɗaya duk wanda aka tashe shi ya ba da labarin wani mutum da ya sani yana cikin jin daɗi, mutuwa ta zo ta wuce da shi, akwai wanda ba zai iya faɗi ba? Yana cikin jin daɗin duniya, ba abin da ya rasa, mutuwa ta zo ta yi gaba da shi.
Mutum nawa ka sani? Shi yasa aka ce daɗin duniya mai gushewa. Wane daɗi ne baya gushewa? Shine daɗin lahira, daɗin aljanna shine daɗin da baya gushewa. Muna fahimta ko? So don haka an samu hadithi na Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama jalasa zata yaumin alal minbari. Minbari gidan tarbiyya. Wata rana manzon Allah yana zaune a minbari, wa jalasna haulahu, muka zauna gefensa. Annabi yana zaune a mimbari, mu kuma ga mu gefe mun kewaye mimbarin, mun kewaye manzon Allah. Annabi ya ce inna mimma akhafu alaikum min ba'adi, yana daga cikin abin da nake ji muku tsoro bayan mutuwata. Domin idan annabi yana nan yana tsawatawa, yana hanawa, a tashi ya zaunar, a yunkura ya hana, a yi nan ya taro. Idan annabi baya nan, kaga yanzu kowa zai kubce ya yi inda ya ga dama. Wa wannan zaka ce Abubakar ne Siddiqu, Allah ya saka masa da alkhairi. Annabi yana rasuwa, al'ummar annabi ta watse, ta fatattake. Ko ina aka daina musulunci, gari biyu zuwa uku suka rage a musulunci, da Makka da Madina da ɗan wani yanki na Ta'ifa, duk an yi ridda. Wanda kuma suke musuluncin suka ce ba za a ba da zakka ba, suka ɗauke rukuni daga cikin rukunan musulunci suka yarfar da shi a gefe. Abubakar ya tashi tsaye, duk da yanayinsa na shiru-shiru, inda yake shiga ba nan yake fita ba, sai da Abubakar ya tabbatar ya sake tattaro wannan al'umma ya zaunar da ita a cikin musulunci. Haka Abubakar ya yi. Yau jikokin waɗanda suke maguzawa, iyayensu ba su musulunci, dalilin koyarwa Abubakar da Umar da Uthmanu da Aliyu suke musulunci, yau su ake koyawa zagin Abubakar, su ake koyar da su zagin Abubakar. Kuma sai a fake da sunan wai kare iyalan gidan annabi, har a nuna wa duniya cewa tsakanin iyalan gidan annabi da ɗalibansa akwai rigima. Duk wanda ya ce ana rigima da Abubakar da Fatima diyar manzon Allah, wannan mutum maƙaryaci ne. Ba yadda za a yi Abubakar bai ci amanar annabi suna raye ba, kuma ya dawo bayan mutuwa sai ci amanar sa na me? Abubakar ne ɗan da ya ƙarar da dukiyarsa akan annabi, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ya ƙarar, ya koma bai da kokobo, ya wayi gari miloniya, yamma te mishi a talaka. Wannan Abubakar ne kadai tarihi ya shaida ya yi haka, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Abubakar ɗin da ake magana. Amma a yau musulmi sun yi lalacewar da har ma suna ganin cewa waɗannan mutane suna iya tafiya da su. Kamar yadda ne bayani, duk da ana rigima tsakanin Iran da Isra'ila, babu ko shakka mun fi murna Iran ta samu nasara, amma ba mu yafe ma mutumin da yake zagin Abubakar, ba mu yafe mashi. Kuma in ya gamo wancan faɗan zai zo mu yi namu da cikin gida. In zai musulunta mu tafi tare, musulunta mu tafi tare. In ko ba zai musulunta ba, shi da wancan duk ɗaya, ba bambanci. To kaji, ba wani abin da zai yi abin nan. Ita ce gaskiya, ita ce aƙida. Mu akan haka muke. Musuluncin mu, Annabi Muhammadu shine annabi, Abubakar ne khalifansa. Wanda ya zagi Abubakar bai ganin mutuncin annabi, ƙarya yake yi, sai dai ya ɓoye wallahi. Babu yadda za mutum ya dube ka ya ce abokan babanka mutanen banza ne, ka ce bai zagi babanka ba. Bai yiwuwa. Yau idan mutum ya zo gari, in ɗan wiwi ne shi zai nemo ina majalisar yan wiwi take, in ɗalibin karatu ne zai nemo inda ake karatu. Yau zai zo garin zai gano inda ake karatu. An lura, kowa ya san mutanensa. Waɗanda suke zagin Abubakar, annabi suke hari, amma suna ganin abin ba zai yiwu ba, sai suka fake da Abubakar da Umar. Da aka ya jama'a sai mu kiyaye. An lura, wani abun kawai ka ja bakinka kai shiru, su je su yi can tsakaninsu. Amma dai mu mai zagin Abubakar, mai zagin Umar, mai zagin Uthmanu, wallahi duniya da lahira ba ma tare. Duniya da lahira wallahi ba mu tare. Kuma ko me ake ganin kokarinsa?
Wai suna magana cewa wai Saudiya ba ta iya yaƙi. Duk da kaga Saudiya ta shiga yaƙi, to sai dai in tashin alƙiyama ne ya zo. Ya kamata ka zama kana da hankali. Saudiya uwa ce. Bahaushe yana cewa babba baya faɗa. Don idan babba ya kama faɗa, mutum nawa ne zai faɗa tare da shi? A yau wannan harin da aka kawo Iran, da Saudiya aka kai wa hari, aka harbi harami, da yanzu ana yaƙin duniya. Pakistan ba za su yadda ba, Turkiya ba su yadda, sauran ƙasashen musulmi ba za su yadda ba. Menene zai faru? Yaƙin duniya. Shi yasa Saudiya take kafa kafa, domin ita uwa ce. Idan suka harba, dole za a harbo musu. In ko aka harbo, za a harbi haramin Ubangiji. Wani abin in kaga mutum ya yi shiru, akwai dalili, amma ba haka nan ba ne. Amma sai mutum ya zo ya ta zagin Saudiya saboda bai san Saudiya ba. Mutum yana zagin shugabannin Saudiya sun lalace, alhali waɗanda suka lalace da za ka auna su da baban shi, sun fi baban shi kirki. Amma ya baro tsohon shi yana zagin waɗancan. Ka ji wani wulakanci. Malam, masallacin Makka da Madina kaɗai, ka shiga Google yanzu, na ƙalubalance ka. Abin da ake kashe mushi a shekara guda, masallacin Makka da Madina, ya fi naira tiriliyan 60. Ka je ka duba dala biliyan nawa ake kashe mashi. Don Allah, wannan ba aiki ba ne ake musulunci? Idan fa aka je lahira, kowa Allah zai auna kyakkyawan shi da mummunansa ne. Idan kyakkyawan sa yafi yawa, ya tafi aljanna. Ko kana ce Allah zai auna mummunan wani ne kadai, kai ba zai auna naka ba? Haka ake yi. Banda masallatan gari, ka duba yadda ake addini hidima, ka duba girman Muzdalifa. Duk duniya kowa ya taru a Muzdalifa. Maimakon a bar mutane su kwanta a ƙasa, kafet ne aka shimfiɗa wa mutane haka. Yadda suke wa addini hidima ba kaɗan ba ne, amma ba ma inkarin suna da kurakurai. Sannan idan 'yan gidan sarauta sun yi kure, sai mu ɗora wa mutanen Saudiya gaba ɗaya. Akwai adalci? Saudiya ta lalace? Kai ne ka lalace. Har yau ba inda ya kai Saudiya addini, suna addini. Ba wai Saudiya yake so soka ba, aƙidar sunna da tauhidi yake nufi. Haka suke. Har yau Saudiya ina ne aka buɗe wa bokaye ƙofa suna bokanci a zahiri, a fili, a ce ga wani wurin da ake bokanci, an ba da wannan dama? Babu. Ina aka buɗe ƙofa a Saudiya ana yin bid'a a fili, ba su hana ba? Ka duba yadda aka ba masallaci tsaro, aka ba addini tsaro, aka ba tauhidi tsaro. Addinin nan ana kula da shi. A ɗebo 'yan ƙasashe daban-daban da suka musulunta, a koya musu musulunci, a maida su ƙasar su zan malamai. Nawa aka yi? Yau manyan malaman da muke takama da su a Najeriya, a ina suka yi karatu? Ku je ku tambaye su. Saudiya ta ɗau nauyin cin su da shan su, ta musu riga, ta musu wando, ta ba su wurin kwana, ta ba su abinci. Saudiya ta musu komi don su koya addini, su zo su koya mana, kuma wallahi muna amfana da su. Kama tun daga Profeso Sani Umar Rijiyar Lemo, Profeso Mansur Sokoto, da irin su abin nan Dr. Tukur Almanar, da manyan malaman da ba za su kirgu ba, wanda Najeriya yau muke takama da su, Saudiya ta karantar da su kyauta. Ko wannan kadai bai kamata mu ga mutuncinsu ba? Wai a wayi gari malami fa ya je Saudiya, a ba shi ɗakin kwana, a ba shi abinci ya ci, a koya masa karatu, a mai abin da za a mai, kuma ya dawo ya gabe da abokin gaba sai Saudiya. Kagon ya yi asara. An lura ai ya yi asara. Idan ma suna da kuskure, baka zuwa ka gaya musu. Wannan abin da kuke gani ba fa yaƙi ne fa na sunkuru. Idan kuka bari aka danne kuwa, haka za a ƙare. Da haka mu muna faɗan alherin mutum in yayi ba daidai ba, kuma muna me? Muna faɗa. Amma dai ka sani, waɗanda kake ganin ba abin da suke wa addini. Babu ƙasar da Saudiya ba ta da hannu wurin taimakawa addini a ƙasar. Na ƙalubalanci ko ina ne kuwa. Duk inda ka sani a duniya, Saudiya na da hannu wurin taimakon addini da gina makarantu da masallatai da ainihin producing malamai. Amma idan mutum ya zo yana magana kan Saudiya, yadda ka san yana magana kan wasu kafirai, kamar kafirai. Wai ai sun biya wa Turawa. Wannan dai ita ce kaɗai sukar da ake yi, sun biya wa Turawa. Banda wannan, kawo wata ka kawo. Don haka mutum ya sa abin da yake yi. A yanzu dai a duniya babu inda za ka je ka koyi addini mai tsarki wanda ba bida'a ciki, ba shirka ciki, kamar ƙasar Saudiya. Duk duniya ba kamar dai Saudiya ɗin.
Daga nan ka faɗi inda za ka. Ina ne? Sai Saudiya ɗin. Mutum yana karatun masters da matansa biyu, an ba shi gidan zama, wuta kyauta, ruwa kyauta, abinci kyauta, hada kuɗin kashewa. Wannan abu ne da idanmu ya gani. Mun shiga gidan wani wanda yake masters, na ce kai, ai nan gurin ba za ka so karatun ya ƙare ka koma Najeriya ba. Ba za ka so karatun ya tsaya ba wallahi ka koma Najeriya, domin za ka koma cikin yunwa ne. Ka yi jawur da kai ka koma baƙiƙirin. A'a, wa ke son yunwa? Duk ku tambayi waɗanda suka yi karatu ƙasar, suna yin bakin yinsu. An taimaki addini, an taimaki al'umma, an yi abin da ya kamata a yi. Amma idan aka zo ba a faɗin alkhairinsu, ba a faɗin falalarsu, sai zagi, sai cin mutunci, yadda ka san ba su taɓa yin alheri ba. Ba zuciya mai kyau ba ce wadda take taƙaita a wurin faɗin sharrin mutane kadai, ba zuciya mai kyau ba ce. Idan kowa aka ce ranar lahira za a aje alherin shi a auna sharrinsa, waye cikinmu zai sha? A aje alherinsa gefe guda. Shi yasa Allah adili ne, zai auna alherin ka ne da sharrinka, wanda ya rinjaye a can za a kai mutum. Yanzu kai tsakaninka da Allah, da alherin Saudiya da sharrin Saudiya wane fi yawa? Tsakani ga Allah. Mafi yawa masu yada propaganda a ƙi Saudiya ɗin nan fa 'yan shi'a ne da 'yan bid'a, kuma waɗanda suke 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a su je Saudiya a yi musu riga, a yi musu wando, kuma su dawo su zagi Saudiya. Ka je ka gani wannan rikicin da ake yi, ƙasar Saudiya ta fidda sanarwa cewa duka mahajjatan Iran daga yau sun dawo nauyin Saudiya. Saudiya ta ɗauke nauyinsu, hotel ba su ƙara biya, sannan ba za a je, za su zauna ƙarƙashin ci da sha da kula da komi na Saudiya har sai an gama wannan yaƙin, kar su tafi hanya wani haɗari ya same su, duk da gabar da ke tsakani. Ba haka aka yi ba, ga abu a fili, amma ana faɗin wannan? Ba a faɗi. Ba a faɗi. Abin da ake faɗa kawai sharrinsu. To ya kamata a riƙa yin adalci. Ni ban yi karatu a ƙasar Saudiya ba, amma 'yan uwana masu da'awa sun yi kamar ni ne na yi, ina kuma godiya ga Allah don ina amfana da su. Kuma wannan falala da suka yi mana ba mu iya wa kanmu, ba mu iyawa, ba mu da masu arzikin da za su iya ɗaukan nauyin mutum ya wannan karatun, ba mu da shi, ba mu taɓa ganin wanda ya gwada ba. Mutum ya yi abin da baka iyawa ma kana zaginsa saboda son zuciya. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da nake ji muku tsoro bayan na koma ga Allah, yake cewa ma yuftahu alaikum min zaharatid duniya, abin da za a buɗe muku na jin daɗin duniya, wazinataha da ƙyale-ƙyalenta. Annabi ya ce buɗe muku jin daɗin duniya da ƙyale-ƙyalenta bayan bana nan, Annabi ya ce haɗari ne. Annabi ya ce ba na ji muku tsoron talauci bayan bana nan, amma ina jin tsoron a bulbulo muku dukiya, kowa ya zama mai kuɗi, kowa ya zama alhajin birni. Malam, idan kuɗi ya yawa a hannun mutane dole a samu lalacewa. Wannan ka'ida ce. Idan kuɗi ya yawa, waɗannan larabawa da kake gani daga cikin jarabawar da suka samu, arziki da Allah ya ba su ya wuce yadda kake zato. Allah ya ba su arziki. Yanzu idan ka je yara a Saudiya kana karanta musu allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, sai dai kawai su yarda domin alkur'ani ne, amma ju'u da kake magana sai dai garinku. A shi bai taba ganin ju'u ba, bai ma san hanyar ju'u ba, kai ne dan gidan ju'u, ko ba haka ba? A kai ka fito daga gidan ju'u, amma shi bai san ju'u ba. Yaron dai da ke rayuwa yanzu a Saudiya malam bai san ju'u ba. Mu da muka je aikin hajjin bana mun gani malam, abinci mu ci mu ƙoshi mu zuba a bola saboda ba mai ci. Wallahi lazim, mu ci mu ƙoshi mu bari mu zuba a bola, madara a zuba a bola, yogurt a zuba a bola, ruwa a zuba a bola, abubuwa da yawa a tattara a zuba a bola.
Kaji ba a magana, wa ke cin kaji? Ai nan ne kake sha'awar kaza, saboda ai gidan ju'u kake. Ba cikin yunwa muke ba? Har gori ake mutane akan kaza. Me kaza a can wurin? Ba a taɓa kawo abinci ba ba kaza. Ban taɓa gani ba abinci ba kaza, bai yiwuwa. Don haka ka je ka samu yaro ko ɗan Najeriya ne ya girma a Saudiya, ka ce mai allazi a ta'amahum min ju'in, sai dai ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya tambaye shi mai ju'u, bai santa ba. Shi yasa mutanen ƙasar suke son shugabannin. Ba yunwa, ba ƙishirwa, babu talauci, ba wahala, babu rashin magani gwargwado. Don haka ana yin bakin wato abinda mutane ba su gane ba, shugabancin Abubakar Siddiqu fa ya riga ya taho, zai dawo ba. Karka tsammanin za a iya samun wani mutum irin Abubakar, kana yaudara kanka ne. Ba za fa a taɓa samun irin Umar ɗan Khattabi ba, ba za a taɓa samun irin Umar ba, ya riga ya tafi. Umar ɗin guda ɗaya ne, an yi an gama. Ba a taɓa samun irin Usmanu, ba za a samu ba, sun wuce. Idan mutum yana so sai shugaban ƙasarsa ko gwamnansa ya zama irin Umar, malam ba wahalalle irinka. Kuma ka je ai da ku muka karanta tarihi, a gwamnatin musuluncin ma ba a yin zalunci, ana yi. Nawa muka karanta da ku a gwamnatin musuluncin ma, ko da gwamnatin musulunci ake, sai fa wani ya koka, sai ya ga inda ba a yi mashi ba. Amma idan ana kwatantawa, a yadda ana me, ana kwatantawa, wannan yana daga cikin abin da zai sa Allah ya kawo muku ci gaba. A bulbulo arziki ya zama ba talauci, jarabawa ne. Wannan Dubai da kake gani garin musulmai ne tsantsa, amma iskancin da ake a Dubai da shegantaka, tunda an ci an ƙoshi, ɗan adam in ya ci ya ƙoshi sai shegantaka, sai tsiya da tsula tsiya. Ba ya ƙoshi ba, ka taɓa ganin mayunwaci na tsula tsiya? A zaune yake a natse. Ko ba haka ba? Yawa. Ai ba ya da lafiyar da zai tsula tsiyar. Amma idan mutum ya ƙoshi, ka duba 'yan matan Laraba wannan na Saudiyan ne, na Dubai, mace za ka gani kamar godiya a tsaye, gingimemiya, ta ci ta ƙoshi, sangamemiya a tsaye, kuma ba miji. Kai ka sa akwai kes, akwai matsala. Saboda aurensu abu uku sai sun lura da shi, suna lura da kafa'a, suna lura da wadata da wasu ba dai abubuwan. Da wuya ta auri wanda yake kamar family status ɗin shi, matsayin shi bai kai ta ba. An lura yau wajen kabila ta babban kabila suna kula da wannan su, gara ta haƙura haka. Eh, suna da wannan faɗin ran. Sannan kuma sai akwai wanda za a ɗan ji daɗi. Wahala ai ba mai son ta ko? To bari wanda bai saba da ita ba. Kai da ka saba da wahala, ka fita a wahala baka so ka koma, ina ga wanda bai santa ba. An lura? Don haka jin daɗi, a zazzaga muku jin daɗi. Yanzu da za a ce Najeriya a sake mana jin daɗi, kowa na walwala, to kuma wata tsiyar za ta tsoro. Wani dama ba mumini ba ne, talauci ne. An lura? Yawa. Eh, a ba mumini ba ne, talauci ne, ba ya da kuɗin da zai tsula tsiyan ne, kawai sai ya imani, kawai sai ya zaune. To amma yanzu dama ta buɗe. Yanzu ba muna ganin 'yan siyasar nan ba, ko ba haka ba, sun yadda suke facaka, suna yadda suka ga dama. Da za a ɗauko ɗaya daga cikin mu a kai shi cikinsu, malamin ba sa'a ba sai ya fi su tsula tsiya, sai in Allah ya tsare. Yanzu ba matasa ke hankoran a basu ba, matasa, jam'iyyar matasa, tafiyar matasa, ku yi kuskure ku ba su ƙasar ku gani, jikin ku zai gaya muku. Ba su iyawa. Me wane ne zai iya? Sai tsoron Allah. Idan cikin matasa an samu mai tsoron Allah, to alhamdulillah. Idan cikin dattawa an samu mai tsoron Allah, alhamdulillah. Abinda jagoranci yake so, mutumin da yake jin tsoron Allah. An lura? Mun ga shugabancin matashi mai tsoron Allah. Wannan abin nan Ibnu Amir, Sa'id ibn Amir, Aljumahi mun karanta da ku, ɗan shekara 20 da ɗori, ko ba haka ba? Mun ga shugabancin dattawa amma masu tsoron Allah, kowane ya ba da fa'ida. Don haka tsoron Allah ake nema. A wani lokaci idan Allah ya barka a matalauci, ka gode wa Allah. Idan Allah ya barka a talakanka, wallahi ka gode wa Allah. Allah yana buɗa maka za ka lalace, sai ya barka haka. Kai ta complain, kai ta complain, alhali Allah yana son ka shiga aljanna ne. Annabi ya ce ina jin tsoro a bayana a buɗe muku duniya da ƙyale-ƙyalenta. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri shi ma ya samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce inna duniya hulwatun khadira, duniya wani wuri ne mai kyawu, kore shar, wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, Allah zai jaraba ku a ciki, Allah zai shugabantar da ku, Allah zai bar ku da duniyar ku ya gani, fa yanzura kaifa ta'malu, ya ga ya za ku yi. Allah ya ba ku dama, ga intanet, ga abinci, ga gine-gine, ga jiragen sama, ga wannan ga wancan. Fa yastakhlifakum fiha, ya shugabantar da ku a duniya, fa yanzura kaifa ta'malu, Allah ya ga yadda za ku yi. Ana zaune lafiya, wani ya je ya ɗauki bom ya jefa musu. Ɗan adam ai ba ƙaramin mugu ba ne. Ana zaune lafiya ya jefa musu bom, shi ma wancan ya je hawo ma wannan. Wa yasfiku dima, wa yasfiku dima ko shi ne zubar da jini ya tashi haka kawai. Allah ya ce zai sa ido ya gaya za ku yi. Sai aka ce fattaqud duniya, ku yi taka tsantsan da duniya, wattaqun nisa, ku yi taka tsantsan da mata. Yanzu yaya lamarin mata yake? Mata suke neman maza saboda sun yi yawa. Yanzu wai menene zawarawa, zawarawa saboda neman mafita har ƙungiya gare su. Kai kuma ka fito kana zagin su, zawarawan nan 'yan iska ne. A kai ne dai ɗan iska. Wace ce take so ta yi zawarci in ba dole ba? Yaro ƙarami ya fito yana zagin zawarawa. Idan Allah ya so an jima sai mai da uwarka ba zawara. A ubanka na mutuwa uwarka ta zama me? Wannan wulaƙanci ne mutum ya fito yana zagin zawarawa. Wanda yake yin taron auren zawarawa, Allah ya saka mashi da alkhairi, yana rage mana barna. Amma bai yiwuwa ka zo ka kafa ɗan bidiyo zawarawa sun iskance, kai kuma fa in su ‘yan iska ne, kai ɗan menene? Zagin mutane bayin Allah. Wata mijinta mutuwa yayi, wani mijin ne ba ya da kirki, auren ya mutu ba don taso ba, ai jarabawa ce. Wace ce take son shiga gidan aure ta fito? Eh, duk da wasu halinsu ne, amma bai dace sai an zage su an ci mutuncinsu. Da wane za ta ji, jarabawan zawarci ko jarabawan zaginka? Da wane za ta ji? Yara ƙanana suke zuwa, wasu na program. To wannan program akan zawarawa, to da ci gaba. Sai aka yaya wannan ƙasa malam, mun shiga wani irin kwana. Waɗanda kake gani da sunan zawarawa, ka ɗauka jarabawa Allah ya jarabce su. Wadda ba ta da miji tana neman mijin aure, Allah ka ba ta mafi alkhairi. Wanda take da shi, Allah ka zaunar da ita a gidanta lafiya. Wannan zawarcin yana iya samun ‘yar uwarka, yana iya samun ɗiyarka, yana iya samun wata ƙanwarka ko yayarka. Babu wanda ba ta iya faɗa cikin wannan jarabawa. Kuma yawan zawarawa a ƙasa ba alheri ba ne, ko a jiha. Tunda annabi ya ce fattaqud duniya wattaqun nisa, ba gashi sun hana mu zaman lafiya ba. Yau su bullo da waccan tsiya ta can, gobe su bullo da waccan tsiya. Ashe kenan wanda ya tattaro ce a zo a aurar da su, sai mu ce me? Allah ya saka mishi da alkhairi. Ku kuma idan an ce za a auren zawarawa kyauta, kar ka ji kunya, ka je haɗan samu ɗaya a jona maka, taimako ne ka yi. An lura? Wallahi taimako ne jama'a. Wata rufin asiri kawai take nema, ba abin da take so gurinka, taimako kawai take nema, a rufa mata asiri a yi mai a aure ta. Sai a zo a yi ta cigiyar maza duk su noƙe, wai rayuwa ta yi tsada. Dan baka yi ba to sauƙi za ta yi? Eh? Ai cikin zawarawan Akwai masu ɗan dama-dama. Misali, akwai wadda aka saka yarinya ce. Sakin menene? A ba wawa ba ne, kila ya yi ji. To mu je sakin wawa tun da aka so da yake. An lura, kowane mutum yana iya samun daidai da shi. Matashi ba ka da kuɗin akwati, kana matashi ba kuɗin akwati, ba ka da sadaki mai ƙarfi, ba sai ka samu wannan bazawara, sai a daidaita, a rufawa juna mai, a rufawa juna asiri. Aure dan Allah ake yi, wata ran sai Allah ya wadata ka ka auri budurwar da kake so ka aure. Amma dai wallahi ina ja mana kunne akan aibata zawarawa. Allah ya sani ina jin zafi idan na ga mutum yana cin mutuncin bazawara. Tana cikin wata fitina, wani kuma yana zaginta. Kuma yara ƙanana, yan mutsi-mutsin yara. Shi ma ya samu yan waya ya sai data, yana gyaran murya zai yi magana. Magana zai yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka annabi ya ce ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mai mata. Duk al'ummar da mata suka yawa a cikinsu sai sun kwashi kashinsu a hannu. Ƙarshen duniya za a kai mace ɗaya, namiji, mace 50 tana neman namiji ɗaya. Mace 50, inda kowane namiji zai ɗau 50 50 sai sun rage. Shi yasa musulunci ya zo da everlasting solution, shine ƙarin aure. Duk inda ba a yin mata biyu sai kaga mata sun musu yawa, sun rasa yadda za su yi da su. Ka je ka duba Turai ɗin, zaune suke lafiya, cikin jin daɗi suke. Mu da ake yin mata biyu, uku, huɗu, namu ya fi sauƙi. Ka je kuma ka bincika. Ai musulunci ya zo da mafita ne. Abokinka ya rasu, ka taimaka ka auri matar shi don ka rufa mata asiri, kamar yadda sahabbai suke yi. Kamar yadda sahabbai suke yi. Wannan ya rasu, wannan ya auri matar wannan. Ka je ka duba tarihi. Wannan ya rasu, wannan ya auri matar wannan. Amma a yanzu ba haka muke yi ba. Allah ya gyara zuciyarmu. A yi taka tsantsan da su. Hadisi na Abdullahi ibn Buraida ya ce anna rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama rahala ila Fudalata ibn Ubaid. Wani mutum ne ya tafi wajen Fudala dan Ubaid, wa huwa bi Misra. Yana can zaune a garin Misra. Faqadima alaihi, ya zo inda yake. Faqala, ya ce ama inni lam atika za'iran. Ya ce gafata malam, wato shi Abdullahi dan, shi mutumin da ya je wajen Fudala ibn Ubaid, ya ce Fudala dan Ubaid, ba ziyara na kawo maka ba, walakin ne sami'tu ana wa anta hadithan min Rasulillah. Sai dai ni da kai mun ji wani hadisi a wajen manzan Allah. Rajautu an yakuna indaka minhu ilmun. Na yi fatan ko na yi burin a ce kana da wani ƙarin bayani game da hadisin. Tun da kai ka ji daga annabi, ni ma na ji, ni da kai muka ji annabi ya faɗa. To ina ganin kamar za ka ƙara min ilimi akan wannan hadisi. Kala ya ce wa ba huwa, wani hadisi ne? Kala ya ce kaza wa kaza. Yanzu sun yi magana hadisin sun gama a cikin kaza wa kaza, ba sai an gaya mana hadisin ba, shine saƙon ba. A'a, wani abu ne da ya faru bayan hadisin. Yanzu ka aje magana hadisin, kar ka ce sai ka ji wani hadisi ne, an wuce wurin. An fahimci magana? Mu je gaba. Kala ya ce famali araka sha'afan wa anta amirul qawm, wa anta ko amirul ardi. Me yasa na ganka baja baja a yamutse, kuma kai ne gwamna? Kana gwamna ga ka a yamutse, kai ban ji daɗin ganin ka haka ba. Kala ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kana yanhana an kathirin min al-irfahi. Ai annabi ya kasance yana hana mu yawan wadaƙa, yawan facaka. A ce gwamna in ya sa riga ɗaya ba a wanke ta sai dai wata, tunda ba kuɗin baban shi ba ne. Kun lura? Rai ko kuma rigar kwangila ce, a kasuwa 50,000 take, amma ta zo a 500,000. A ba haka ake yi ba? Ha? Eh, ta zo misali a 500,000, hula ta zo a kaza, kuma sai an nemi tumaci ne ko me? A nemo dai abin da suke so. Ba haka suke yi ba? Da kuɗin al'umma. Ba nan nake gaya muku wani matashi ya yi karambani, ya gama hirarsa kawai koma ya zauna a majalisa irin ta Najeriya. Wani matashi ɗan gidan tsohon gwamnan Kaduna, wani wane ne, Bello El-Rufai, Bawan Allah, wani ɗan mara jiki haka, ɗan majalisar wajenmu ne, Bello El Rufai, da yake kila zuciyar shi da sauran hasken imani, ya tashi ya ce ba buƙata duk shekara a riƙa sake mana motoci, a bar kuɗin a yi wa 'yan ƙasa aiki, a daina sake mana fonica tunda bai lalace ba, a daina sake kwamfutoci, a duba abin da ya zama dole a canja a canja, wanda bai zama dole ba ai bai daɗe da maganan ba ya koma ya zauna. Wanda ya iya allansa ya je wanke. An lura ba za a saurare shi ba. Kaga ai magana mai ma'ana yi, Allah ya saka mashi da alkhairi, yayi abin da ya kamata kuma ya sauke amana. Yadda ya faɗi wannan magana, da za a samu rabin gidan su goya mai baya, dole a yi haka. Amma ka duba yadda 'yan sandan Najeriya suke lalata motocin 'yan sanda, ita gwamza mota ta lalace ba a gyara ta. Haka Road safety suke lalata mota, su da suke Road safety su wa mota kaca-kaca. Haka immigration suke lalata mota. Duk abin da aka ce na gwamnati ne za ka ga an mai raga-raga. Ba haka muke a ƙasar nan ba? Raga-raga a mai kaca-kaca, saboda gobe a bashi wani. Haka za ga an fito da kayan gwamnati, sabbin kwamfutoci amma wani gwanjansu, sabbin kujeru amma wani gwanjansu, ka rasa abin da suka yi, kuma waɗanda za a canja mai suka yi. A magana ce ta irfai, magana ce ta wadaƙa, ta jin daɗi. To shi wannan gwamna aka ce me yasa aka ganka gashi a cikwikwiye kana gwamna ba ka ɗan morewa? Ya ce annabi ya kasance yana hana mu yawan wadaƙa, na bari ne don annabi ya hana. Wannan wa'azi ne zuwa ga gwamnoni, gwamnonin gabas da gwamnonin yamma da na kudu da na arewa. Wannan wa'azi ne gare ku, annabi ya hana mu yawan wadaƙa. To kaji karatun yadda yake. Kale ce famali la ara alaika hidha'an, to me yasa na ga ko takalmi baka sa ba, afa ba takalmi? Kale ya ce kana nabi sallallahu alaihi wa sallam ya amuruna an nahtafiya ahyanan, annabi ya kasance yana umartan mu mu yi tafiya ba takalmi wani lokaci. An nahtafiya ahyanan, mu bar kafan mu ba takalmi. Ko ba ko kai ka dan rako shi waje ba takalmi, ka dan tattaka ƙasa. Amma yanzu muna ji da gaye. A wannan magana kenan haka take, muna ji da gaye, daga mota sai mota, sai mashin, sai gida, sai tile, sai kafet, sai shimfiɗa. Kaga mutum ya koma son jiki kamar kyanwa. Namiji jikin shi laushi kamar mace. Haka muka koma. Ana son namiji ya zama yana da ɗan tauri-tauri. An lura? A dan me yake namiji? Jikinka hannu duk yayi laushi kamar na mace, fuska ba gemu. Me bambancin ka da hajiya gidan? Ba bambanci. Ya kamata namiji namiji, mace kuma mace. Shi yasa ba a so ita kuma mace ta mummurɗe. To ke ko dan me zaki murɗe? To me za a yi da ke? Kin zama ƙato kenan. Sai ko ba haka ba? Yawwa. Ya ce annabi ya umarce mu an na tafiya a hayanan. Kuma wannan abu ne mai kyau wanda zai taimake mu. Idan ka kalli wannan hadisi, malam zai nuna ma wasu abubuwa da yawa. Daga ciki, yana da wahala mutum ya shugabanci a Najeriya irin na siyasa kuma ya tafi ya shiga aljanna, yana da kama da wahala. A wannan shine maganar dai da ba daɗi. Yana da wahala mutum ya yi ciyaman a Najeriya, ko ya kansila a Najeriya, ko ya gwamna a Najeriya, ko ya shugaban ƙasa a Najeriya, kuma a je lahira shiga aljanna. To aljanna dai ta Allah ce, amma yawan mutanen da kai shugabanci duka sai sun tsaya ka biya su kuɗinsu da ka cinye. Idan ba ka da shi a ɗebo zunubinsu a sa maka, don Allah ina ka yi? Mutum ya gaya wa kansa gaskiya. Gwamna ya tashi zai je umara ya ɗauki mutum 50. Ba fa ma gwamna ba, wani ma'aikaci kwanan baya, wata ma'aikata kawai aka bashi a Najeriya ya riƙe, ya ɗebi mutum 100 suka tafi umara. A danginsa mutum 100, kuma duk ya zuba su a Zamzam da wura wannan area nan da ake biyan kusan miliyan 1 kwana ɗaya ko miliyan 2 ko fiye da haka nan. Sama da mutum 100 nawa za a kashe?
Don Allah, wace gona baban shi noma ya ban mai gado? Saboda Allah, a lokacin da al'umma ke fama da yunwa da talauci, ana halin kakanikayi, da haka shugabannin Najeriya abin tausayi ne, abin tausayi. Duk mutumin da ya kama hanyar halaka sai dai ka tausaya mai. Kuma duk da haka ba za mu ce Allah ya tsine musu ba, baya halatta, sai dai mu ce Allah ya shirye su. Amma dai yana da kama da wahala mutum ya shugabanci a ƙasar nan ya ƙetare. To ta ina zai ƙetare? Ta ina? Bayan muhatun ne bi huquqil umma, haƙƙin al'umma ne a hannunsa. Yanzu shugaban ƙasa fa yana da shari'a da mutum sama da miliyan 300 ne ko? Shugaban ƙasa. Eh, yanzu Buhari ya gama ya koma Daura. To ranar lahira mutum miliyan 300 za su mai tsaye akan haƙƙinsu. Ko bai ci kuɗin ba, in ya buɗe, in shi ya kawo minista ya ci, duk ɗaya ne. Wa ya kawo shi? Haka ka kawo shi. Umar ɗan Khattabi fa, kai nan kusa kusa, Umar ɗan Abdulaziz ya ji labari ɗaya daga cikin gwamnoninsa an mai kyauta ya karɓa. Yazid ibn al-Muhallab ya ce a kira shi ya zo headquarter. Yana zuwa ya mai sallama, ya ce a ƙabiltal hadiyya, labari na ji an ma kyauta ka karɓa kana gwamna, da gaske ka karɓi kyauta? Ya ce ya Amirul Mumin, zan yi bayani. Ce a'a, tambaya ɗaya ne maka, a ƙabiltal hadiya, da gaske ne ka karɓi kyauta? Ƙala na'am. Ya ce lalle an mun kyauta na karɓa. Ya ce wallahi innaka lasariqun, wallahi innaka lasariqun, wallahi kai dai ɓarawo ne. Sau ɗaya kyauta aka mai yana kujerar gwamna ya karɓa, daga ran nan bai koma kujerar gwamnan ba. Gwamna Abu Huraira ya gwamna zamanin Umar. Abu Huraira bai da yawan iyali, in an bashi albashi sai ya sai tumaki, har Allah ya sa tumakin suka yawa. Abu Huraira yana da garken tumaki. Umar ya kira shi ya ce an ce kayi kuɗi. Ya ce eh, kaji kaji yadda nake. Sai ce to tun da dai yanzu muna shakka, yanzu abin da za a yi duka mun karɓe tumakinka mun sa su a baitul mali, kai kuma Allah ya baka lada. Abu Huraira baban masu hadisi. Umar ɗan Khattab ya mai irin wannan ɗanyen hukunci, kuma ya je dangana saboda shugaba ne, kuma haka yayi. Yanzu rigimar da Buhari ya tambara a Najeriya da kashe-kashen rayuka, duk fa yana jiran Buhari, yana nan yana jiran Tinubu. Duk mutanen da aka kashe a Benue da Filato da Kaduna da ko'ina, ranar lahira sai Tinubu ya yi bayani. A ƙwarai Allah bai barin shi. Lauyoyi suna iya kare shi nan, amma a tsaya gaban Allah lauya tsirara daga shi sai loba, lauya ba lauyanci ba sakin layi, kai ko cikin bakaran nan babu, ko wajen baka shi ma ta kansa yake. Ƙarya ta ƙare. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah zai ce ku ɗin nan ku ne kuka kare su a duniya, to yau ga ni ga ku ga su, faman yujadilullah anhum yawmal qiyamati. Wa zai ja da Allah ya kare su nan filin alkiyama? Karka cewa ai Buhari ya sauka lafiya, a'a wallahi bai sauka lafiya ba. Wannan Tinubun ma ba lafiya zai sauka ba, wanda ma zai zo gaba bai sauka lafiya, wanda suka wuce duk ba su sauka lafiya. Ba yadda za a yi da jinin al'umma a wuyanka da haƙƙin al'umma a kanka kuma ka sauka lafiya. A'a, ka dai je gida ka ɗan huta kafin ranar hisabi. A ranar da aka tantance ka ne za ka gane ka sauka lafiya ko kana cikin haɗari. Mutum miliyan 300 ake magana akan haƙƙinsu, lafiyarsu. Wanda ya mutu a asibiti dalilinka, za ka yi wa Allah bayani, za ka yi wa Allah bayani. Eh, tun da kai ɗanka bai mutu a asibiti ba saboda rashin magani, sha da ai mumini ne. Misali wancan da ya sauka shi Buhari, ɗan shi da ya tuntuɓe a mashin, ba ƙasa waje aka yi da shi ba. Nawa aka zubar a titi, babu gado, ba wajen kwanciya, an zubar da wasu adan wancan an yi fiwu an tafi. Kuma shi kenan, ha, akwai magana gaba, bari dai a je gaban Allah. Don haka a Najeriya yana da kama da wahala kai shugabanci irin wannan ka tsallake, kuma kai da kake hankoran ka tura wani kai ka hau, ture shi ka hau, masifa ce za ka hau. Ture shi, ɗane, je ka ɗane.
Ba dai mulki ba, je ka ɗane. Ka ɗane ɗin. Eh, yadda ka ɗane haka za ka ɗane ma wuta. Wannan mulkin, idan ana gudun mulkin musulunci saboda gudun masifa, to wannan mulki shine aula ka guji shi, saboda ba abin da ke cikinsa sai bala'i, sai masifa, sai haƙƙin al'umma. Ya abin ba daɗi, amma tun da haka yake a karɓa da haƙuri. Allah ya gyara zuciyarmu. Fama kana ya amurhum bil ihtifa'i ahyanan, bai kasance yana umartar su ba da yawo ba takalmi. Litakshu wannan ko a haya ya ce litakshu wannan arjulahum, fa kai fakana ne, fakana ya amurhum bil ihtifa'i, annabi yana umartar su da yawo ba takalmi wani lokaci, litakshu wannan arjulahum, haka ya kamata, saboda kafafuwan su su yi tauri, su yi kaushi. An fahimta ai? Kafan namiji kamar kafan mace, a taba kafan namiji kamar auduga. Wata ta'awwada alal mashi fil amakin al mukhtalifa, kuma kafa ta saba da tafiya a wurare daban-daban. Yadda muka saba jin daɗi a nan, shi yasa Allah Allah ne. Tun daga Muzdalifa na tako a ƙasa har sai da na zo Jamra, daga nan na sake daɓawa har sai da na je harami, kilomita kusan 20. Ina mai tabbatar ma ina ganin gari na juyawa, saboda gaba ɗaya an cire motoci a hanya, titin ne in za ka daɓa ka daɓa, in ba za ka daɓa ba ka zauna a ƙasa. Kawai na ganin gari na juyawa. Ina zuwa na ga an tada sallah asuba a harami, na bi aka gama da ƙyar da ƙyar da ɗaga, in ka ɗaga ƙafa ɗaya sai ka jima ka sake ɗaga ɗaya. Haka na samu na gama ɗawafi, na samu na gama sa'ayi. Wannan tafiyar ina jin tun rabon da yi ta tun ina yaro, ba zan iya tuna lokacin ba. Kuma ya nuna maka wannan rashin tirenin ne yau da gobe. Ba wata tafiya kilomita 20 wata tafiya ce, annabi da ya tafiya kilomita 450. Yaya Maka zuwa Madina kwana nawa? Annabi da ya je Ɗa'ifa aka jefai kilomita nawa ne? Amma ka yi yar tafiya duk ka bi, ga haki, ga mutum da ya narke, kai ka san an samu matsala, an kwanta a duniya an ji daɗi. Kullum mutum yana mota kiki kiki, duk zai je wani wuri, ina ɗan okada ɗan ɗorani, haka muke. To yau ba ɗan okada, ba ɗan keke, ba ɗan mota, za ka daɓa ƙafa ka daɓa, in ba ka daɓawa ka bari wani zai yi. Shi yasa ake so musulmi su zama suna mai suna motsa jiki. Abu ne mai alkhairi. In ranar ta zo, in ma baka yi ba ranar za ta zo za ka yi. Saboda mutane su saba da tafiya a wurare daban-daban. Hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin qutan. Annabi da kansa ya roƙa, ya Allah ka sanya arzikin gidan iyalin manzan Allah ya zama kutan, abinda za a ci a ƙoshi ne, ba na ajewa ba. Iyalin gidan Annabi, Allah ka sanya abincinsu ya zama ƙutu ne, a samu a ci a ƙoshi, a nemi na anjima. Annabi da kansa ya roƙa musu wannan. Iko Allah. Ina mai cewa an mutu an barwa Fatima kuɗi, nawa aka bi mata? Annabi ne ya tsaya tara kuɗi a duniya? Ya amma baka san annabi ba. Annabi bai tsaya tara ko kabo ba. Ba kuɗi ya zo ba, ba neman kuɗi annabi ya zo duniya ba, kuma ba tara kuɗi ya kawo shi ba. Ni da kai dai mu ne 'yan duniya ma tara, amma ba annabi ba. Ya Allah ka sanya arzikin gidan iyalan Annabi Muhammad ya zama abinci ne na kutu, loma ce su ci ya wuce. Ai ikfihim min alquti, ka wadatar da su da wannan loma, bima la yujawwi'ahum ko yuhawwijahum ila dhilil mas'ala, zuwa ga abin da ba zai kai su zuwa ga kaskancin roƙo ba. Roƙo ba alkhairi ba ne, bara ba alkhairi ba ce sai ka roƙi abin da zaka ci, wannan ko ba imani ba ne. An lura, kada dai su buƙatu su yi roƙo, a'a, su dai samu iya ɗan abin da za su ci su bauta wa Allah.
Wala yakunu fihi ziyada, kada a samu wani ƙari ala ko wato ala turfahi fi duniya, na wanda zai zama wadaƙa a duniya. To kaji, eh wallahi jama'a, mutane kaɗan ne Allah zai ba su arziki ba su lalace ba. Ɗaiɗaya ne mutumin da zai yi kuɗi. Ka daina ganin masu kuɗin nan da muke gani nan 'yan duniya ko? Ba nan muna ganin sai 'yan duniya ba? Ai mu ma dan ba mu da shi ne. Yanzu nan in zan yi wasu irin kuɗi fa, mamaki na za ku yi. Za ku ce ya canja. A'a, duniya ce ta tafi da ni. Dama annabi ya faɗi, ina jin tsoron a buɗe muku mai. Yau da zan samu wasu irin kuɗi, to fa ku fa ba level ɗina ba ne. A wallahi sai dai in Allah ya taro ni, amma ku ba level ɗina ba ne. Gaba ɗaya ma in zo kusa da ku, na farko dai ina tara kuɗin gaske, ina neman security saboda kar a samu ne kwaci ko su kubci farko tukun. To tun daga nan duk wanda ya zo gaisawa da ni sai security an lura ya ka fara kare shi. Daga nan an fara haka kenan, ka canja abokai, ka canja majalisi, ka canja kaza. Duk wanda ya samu kuɗi kaga ya tsaya yana addini, zaɓen Allah ne. Allah ne ya taimake shi. Kaga mutum da arziki amma bai bar Allah ba, wallahi wannan wani lamari ne daga Allah. Ga arziki kuma gashi tare da Allah, wallahi wannan zaɓin Ubangiji ne. Mafi yawan wanda suke samun arziki lalacewa suke. Shi yasa in Allah bai baka ba, kar kai ta damun zuciyarka, ka gode wa Allah, ka roƙi Allah ta'ala ya rufa maka asirin ci da sha, ka zauna lafiya. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga ƙarshe muna rufewa da wannan, kuma muna kira ga kowa ya riƙa yi. Na farko dai ku riƙa yin addu'a a cikin sujada, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Masifar da ke tunkarar Najeriya Allah ka dai santa, kuma abin ƙaruwa yake baya raguwa. Babu tsaro a Najeriya, kashe-kashe, zub da jini da Allah baya so. Mu riƙa roƙon Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Shugabanninmu duk da matsalarsu baya halatta mu ce Allah ya tsine musu. Mu ci gaba da yi musu addu'a Allah ya ba su ikon gyarawa, dan babu abin da ya gagari Allah. Tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnonin, har zuwa waɗanda aka ɗora amanoni, muna roƙon Allah inda suke daidai Allah ka ba su iko su ci gaba da yi. Inda suke yi ba daidai ba Allah ka ba su ikon gyarawa. Iyakacinmu da su wannan addu'a. Idan nasiha ta zo kuma mu masu. Mu ci gaba da yin addu'a ga ƙasanmu. Muna ganewa jama'a, ƙasar nan tana buƙatar addu'a. Najeriya ta rikici, musamman abin da ya shafi zubar da jini, babu alamun zai tsaya. Ko ɗazu muna magana da wani ɗan uwa abin da ya faru da wasu 'yan uwan musulmi a Benue. Yara kawai haka nan aka bi su aka daddatsa su, saboda kawai suna musulmi. A nan Benue aka daddatsa su, aka yi musu gunduwa-gunduwa. Yaran jihar Kano ne, yaran motar Dangote. Aka je aka ƙona masallaci. Abin nan fa ya wuce yadda kake tsammani. A jiha aka tara mutanen jihar Kaduna, 'yan Zaria, aka datse a Mangu, aka kashe na kashewa, aka ƙona na ƙonawa, aka ji wasu rauni. Yanda aka kashe mutane a Edo, magana ta tafi a banza, wannan ma haka za ta ƙare. Duk magana ɗaya ce. Labari za a yi a BBC, za ku je ƙi ai gwamna ya ce za a ɗau mataki, tabbas kamar yadda aka ɗau na baya. Don haka akwai abin da gwamna bai mallake shi ba, shine addu'a. Shugaban ƙasa bai mallake shi ba, shine addu'a. Idan muka ci gaba da addu'a, Allah zai mana maganin wannan masifa. Amma in ba Allah ba, yadda ake cinno wa Najeriya fitina, in ba Allah ba, ba mai iya tsaye da wannan fitina. Shi yasa muke cewa a yi addu'a, a yi addu'a, a yi addu'a. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Wanda yake nufin Najeriya da sharri, ya Allah mu ba mu san shi ba, ya Allah kai ka san shi. Allah ka maida mai sharrinsa. Allah ka maida musu sharrinsu a kansu. Waɗanda suke wa Najeriya kulle-kulle, Allah ka maida a kansu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.